Wannan bidiyon kira ne ga 'yan uwana 'yan social media, musamman waɗanda suke a nan TikTok, akan maganar da Trump ya yi kwanan nan. Idan muka duba wani taro na Kiristoci, sun je majalisar can America, Pentagon, sun isar musu da saƙon cewa irin ana yi wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya. Maganar da Trump ya yi ya nuna cewa zai iya kawo musu ɗauki ta hanyar kawo harin soja cikin ƙasar Najeriya. Yanzu a tunaninka, idan aka ce ana kashe Kiristoci a Najeriya, ka san dai kudu ba yankin Musulmai ba ne da har za a ce sun fi Kiristoci ƙarfi. Dole ana ma magana arewa ne. Kuma kamar yadda tarihi ya nuna, babu ƙasar da Amerika ta shiga wannan ƙasar ta zauna lafiya kuma ta ci gaba da zama da arzikinta. Ka ɗauki irin su Somali, duk ƙasar da Amerika ta za ta kawo musu tallafi, in ta je sai ta lalata, ta raba kawunan 'yan ƙasar, ta mai da su 'yan gudun hijira, sannan kuma ta zo ta kwashe wannan. Babban abin da zai tada ma hankali, yanzu haka muna zaune lafiya ma a ƙasar, maganar raba ƙasar ake. 'Yan kudu suna ganin kamar 'yan arewa liabilities ne, ba mu da arzikin ƙasa. To balantana yanzu an zo an kawo mana ta'addanci, ana kwashe ma'adanan da suke Zamfara. An kawo mana ta'addanci, ana kwashe duk wasu albarkatun da suke dazuka. An kawo mana ta'addanci, an hana haƙa man da yake arewa. Sannan kuma yanzu a zo a ƙaƙaba mana yaƙi. Daga ƙarshe 'yan kudu su ce ta'addanci yayi yawa, a zo a raba mana ƙasar mu. Waye a ƙasa? Dole mu ne a ƙasa. Don haka a matsayinka na ɗan social media, wa'annan ranakun su ne irin ranakun da suke ɗaga darajar mutum, su ne irin ranakun da followers ɗinka za ka isar musu da saƙonsu, za ka isar musu da sautinsu, duk ƙanƙantar followers ɗinka. Wannan abu ne da bai kamata a yi shiru a kai ba, abu ne mai matuƙar haɗari. Muna can muna ci gaba da hawa waƙoƙinmu da sauran abubuwa. Duk lokacin da irin abin ne ya zo, dakatawa ake a hare shi. Idan ya gama ya wuce lafiya, sai mu ci gaba da content ɗinmu normal. Wannan ba siyasa ba ce, wannan al'umma ce, wannan yanki ne, wannan ƙasa ce, wannan mutane ne. Saboda tashin hankalin nan in ya zo, ba wanda zai bari, ba wai na wanda ya magana ba ne ko na wanda bai ba. So to sound ɗinmu da sautinmu da saƙonmu ya kamata mu ɗaga, kowa ya je ya binciken abin da yake faruwa ya isar da shi. Alhamdulillah, a Facebook ana tattauna abin, amma TikTok ma ya kamata a ce mun shigo kamar yadda muke bidiyo, in sabuwar waƙa ta zo mu fito mu ta magana akan abin, ta yadda su kansu ma mutanen da suke cewa TikTok ba a komai sai shirme, su fara gane ana abubuwa masu amfani, su fara gane cewa yana taimakawa wajen isar da saƙon al'umma, su fara gane cewa 'yan TikTok ma suna da tasiri. To amma duk abubuwan mu sun fi karewa a trending da sauran abubuwa. Ya kamata a ce mun motsa akan wannan case ɗin, kowa da iya albarkacin bakinsa da basirar da ya bashi, ko da kalar content ɗinka ne, ka isar wa al'umma saƙon haɗarin da yake tunkaran mu game da wannan rabin kan da ake so a yi tsakanin wai ko Kiristoci da Musulmai, akan wai ana kashe Kiristoci saboda kawai a zo a shigo yankin mu a lalata shi. Wannan shine. Allah ya taimake mu.
A Donald Trump, haka za mu yi da kai a turo a fara yaƙin in za ka kai nasara. Wallahi Najeriya ba sauran ƙasashe ba ne. Allah, wallahi ba sauran ƙasashe ba ne. Iya addu'a ta ishe ka sai ta karya.